من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 11 ga Ramadan, hijira ta 1445, ya dace da 21 ga watan uku, shekara ta 2024. Muna cikin tafsirin Suratu Safati, kuma za mu ci gaba daga aya ta 40 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan misalin mummunan aboki. Allah Maɗaukaki ya ba mu misali game da sharri na mummunan aboki a cikin Alƙur'ani. Illa ibadallahi al-mukhlasin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا عباد الله المخلصين.
Wato idan kana neman surar da ta yi bayani game da albarkan ikhlasi, akwai surorin Alkur'ani waɗanda suka yi bayani game da albarka da yake tare da ikhlasi, wato mutum ya ibadarsa da tsarkakan zuciya, samun tsarkin zuciya ga musulmi. Idan ma kana neman surar da ta yi bayani albarkan da ake samu ta dalilin ikhlasi, babu shakka Suratu Safati tana cikinsu. Yana daga cikin abin da sura take karantar da mu, al-ikhlas, tsarkake zuciya domin Allah, yana da albarka ƙwarai. Ana samun albarkansa a duniya kuma ana samun albarkansa a lahira. Akwai mutane da yawa waɗanda ba su gane hakan ba. Ka yi abu domin Allah, ba ka da wata manufa illa kawai fatar ka dace da yardan Allah. Wannan shi ake ce mai ikhlasi. Yana da wuya, muna roƙon Allah ya mana arziki da shi. To babu shakka ikhlasi yana da albarka, amma ita wannan sura tana mana bayanin albarkansa ne a lahira, Suratu Safati. Idan ka dubi wannan aya da muka karanta, illa ibadallahi al-mukhlasin, sai ka je aya ta 74 kuma za ka sake samun wannan ayar, illa ibadallahi al-mukhlasin, daga aya ta 40 zuwa aya ta 74. Duk maganar da ya zo a tsakiya yana tabbatar da albarka ne na ikhlasi, imma an dace da ikhlasi ko ba a dace da shi ba. Allah ka samu iya dacewa. Saboda haka ikhlasi, asali abin da Alkur'ani ya karantar da mu, al-ikhlas yana samar maka tsira a duniya, sannan kuma zai samar maka tsira a ranar tashin kiyama. To abin da wannan aya take karantar da mu ma, ai tsirar lahira ba za ka same ta ba ma sai da ikhlasi.
Shi yasa Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayan Allah waɗanda Allah ya tsarkake su. Kaga ya gwada cewar babu wanda zai tsira a ranar tashin kiyama sai mutumin da ya tashi a lahira da ikhlasi. A nan duniya fa ba shakka haka ne, duk mutumin da ya riƙe ikhlasi Allah zai tsira da shi. Wanda Allah ya ba mu misalin sa da Annabi Yusuf alaihi salam. Allah ya ba mu misali da Annabi Yusuf. In ka dubi suratu Yusuf aya ta 24, irin fitintinu da suka auku ga Annabi Yusuf alaihi salam. Amma duk tarkon da shaidan ya ɗana, Annabi Yusuf ya tsallaka. Duk wani tarko da Iblis ya ɗana masa, sai da Annabi Yusuf ya tsallake shi. Shi yasa sai Allah ya ce kazalika linasrifa anhu su'a wal fahasha innahu min ibadina al mukhlasin. Mun kawar da wata cuta da alfasha ga Annabi Yusuf. Kaga kenan Allah yana iya kawar maka da fitina da bala'i da musiba saboda me? Saboda ikhlasi. Yana iya kawar maka da alfasha ma, ba za ka iya saba ma Allah ba. Saboda ka in ka tafi da nufin ka yi zina, sai Allah ya hana. Kana son ka yin, Allah sai ya hana. Idan kana nufin za ka yi sata, sai Allah ya hana. In kana nufin za ka saba ma Allah, sai Allah ya hana. Shi yasa Allah ya ce kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha'i. Sai Allah wal fahsha'a innahu min ibadina al-mukhlasin. Allah ya ce saboda yana daga cikin bayan Allah waɗanda Allah ya tsarkake su. Saboda ikhlasin bai samuwa sai da tsarkakan Allah, sai ka roƙi Allah, ba wai iyawarka ba ne. Saboda ka dole ka roƙi Allah, Allah ka min arziki da ikhlasi. Wallahi idan Allah ya baka ikhlasi, za ka tsira a duniya kuma za ka tsira a lahira. Duk wata musiba da ake magana ta Allah sai ya tsallakar da kai, Allah zai tsallakar da kai, wannan babu shakka. Za ka gani ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 14 shafi na 332. Ibn Taymiyyah ya ce faqad tabayyana, abu ne ƙarara a bayyane yake, anna ikhlasa dini lillah, idan mutum ya tsarkake addininsa domin Allah kaɗai, yamna'u min tasallutu shaitan, wallahi yana samun garkuwa game da shaitan. Saboda ka gashi kai dan adam ne, kana da sha'awar zinan, hanyoyin zinan za su haɗu, amma sai Allah ya hana, ba za ka yi ba. Dalili saboda albarkan ikhlasi guda ɗaya. Don haka yasa in mutum ya samu ikhlasi, Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana mar kariya game da samun nasarar shaitan akan rayuwarsa. Sai ce wa min wilayati shaitan allati tujibul azab, kuma duk wata nasara da shaitan ke samu akan dan adam, wannan nasarar ba za ta samu akan ka ba in dai wannan nasara ta shaitan zai sa wato ka tafi ga wuta, ga azabar Allah subhanahu wataala. Fa idza akhlasa al-abdu li rabbih ad-dina, Ibn Taymiyyah ya ce to idan mutum ya tsarkake addininsa domin Allah, kana haza mani allahu min fi'li diddi zalika. Ikhlasin da yayin nan shi zai bashi kariya, zai bashi garkuwa, ba zai iya saba ma Allah ba. Zaka ga an kai yanayin da mutum zai iya zunubin, amma saboda ikhlasin shi baya manta Allah a zuciyarsa. Tunanin shi shine ya za a yi saba ma Allah, yana so din amma ba zai iya ba. Abin da ya faru da Annabi Yusuf alaihi salam kenan. Saboda haka yasa duk abin da za mu yi, wallahi mu dage mu riƙa tsarkake zukatanmu, mu dage, dan abu ne mai wahalan gaske sai wanda Allah ya taimake shi. Mu dage muna tsarkake zukatanmu, Allah ya sa mu dace da ikhlasi. Sai ya ce wa min iqa'i shaytan lahu fi ضد zalika wa iza lam yukhlis li rabbih ad-dina. Yace to idan ko mutum baya ikhlasi, wa lam yaf'al ma khuliqa lahu wa futira alai, ibadar bai kula da ita ba, saboda dalilin ibada Allah ya halicce ka, to sai zama ibadar ma baka damu da ita ba, ikhlasin babu, uqiba ala zalika, shine sai Allah ya mar uquba daga duniya kafin a je lahira. Saboda haka yasa idan ana batun azabar Allah a kiyama, ita azabar Allah a kiyama ba ta tabbata ga masu ikhlasi. Shi yasa Allah maɗaukaki ya kawo wannan bayani, yake cewa illa ibadallahi al-mukhlasin.
Kamar yadda Ibn Taymiyyah ya bayani, haka ma Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin sa Miftahu Daris Sa'ada, yana mujallal na farko shafin 195, ya ce falamma akhlasa li rabbih. Idan ka dubi tarihin Annabi Yusuf, Annabi Yusuf yayi ikhlasi ma Allah mahaliccinsa. Sarafa anhu dawa'i su'i wal fahsha, shi kuma sai Allah ya mara aiki, sai ya bashi kariya duk wani abin da ke iya sa mutum ya yi zina da abin da zai sa ya jawo ma kansa fitina, sai Annabi Yusuf Allah ya bashi kariya a kai. Fansarafa anhu su'a wal fahsha, saboda haka sai Allah ya kawar da alfasha ga Annabi Yusuf. Saboda me? Saboda ikhlasi. To ka san Iblis yana da ilimin gaske. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ba mu misali, ya ce ai Iblis masani ne. Lamma alima Iblisu annahu la sabila lahu ala ahli al-ikhlas, a lokacin da Allah ya ce ma Iblis kai sujuda ga Annabi Adam, Iblis yake sujuda. A daidai wannan lokaci da Allah ya la'ance shi, to Iblis ya gane cewar duk yanda zai hallaka Annabi Adam da zuriyarsa ba zai iya nasara akan masu ikhlasi ba. Iblis ya gane. Saboda haka duk alkawarin da ya ma Allah, yanzu misali in ka dubi Suratu Sad aya ta 82, ya ce qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun, Allah ka min jinkiri, ka jinkirta min kada alu. Allah ya masa wannan jinkiri. Fa bi izzatika, to ina rantsuwa da buwayarka, la ugwiyannahum ajma'in, sai na hallaka, sai na batar da ‘yan adam gaba ɗaya. Amma ya sani nan take sai ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai fa bayinka masu ikhlasi waɗanda ka tsarkake, na san ba zan iya ba, in ji Iblis. Tun ranan ya san ba zai iya ba. Ashe kaga muna da wata garkuwa mai ƙarfi wanda mun riga mun sani. Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, Iblis kansa ya sani ba zai iya nasara akan mutum ba ta dalilin mai ikhlasi. Kuma in ka lura, shi yasa ikhlasi na da wahala. Duk ibadar da za a yi, a yi a gama ta, ikhlasi bai lalace ba, to wallahi ba ta da yawa. Allah ka tsare mu. In ka dawo Suratul Hijri aya ta 39, nan ma Iblis ya ce qala rabbi fa anzurni ila yawmi yub'asun, Allah ka min jinkiri zuwa ranar da za a tada mutane. Qala fa innaka minal munzirin, Allah ya ce kana cikin waɗanda aka jinkirta ma ila yawmil waqtil ma'lum. Nan ma sai Iblis ya ce qala rabbi bima agwaitani, tunda ni ka hallaka ni. To kaga shi yasa ya zama halakakke. Ai Allah ba a tuhumarsa. Maimakon ya ce Allah ka gafarta min, a'a, saboda halakakke ne sai ya ce ai tunda ka hallaka ni. Kaga zai kafa hujja cewar Allah shi ya nufe shi da bata. Kaga ya danganta zalunci ga Allah. La uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙawata musu zaman duniya. Ai duk bala'in da muke ciki a yau bai wuce ƙawar duniya da mutane suke gani ba. In ka ji an yi kidnapping ɗin mutum, kuɗi ake nema. Idan ka ji ana fashi da makami, kuɗi ake nema. Duk rashin gaskiya, wannan alkawarin Iblis ne. Zan ƙawata musu rayuwar duniya, wala ugu yannahum ajma'ina, kuma sai na hallaka su gaba ɗaya. Nan ma sai ya gane ba duka ba ne, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai fa bayinka waɗanda ya zama to masu ikhlasi ne. To a nan wannan sura ta Suratu Safa ce, daga wannan aya ta 40 wanda Allah ya fara magana ya ce illa ibadallahi mukhlasin, sai dai bayan Allah masu ikhlasi, bayan Allah masu ikhlasi me za su samu a lahira?
أولئك لهم رزق معلوم.
Allah ya ce ula'ika, waɗannan, lahum rizqun, suna da abinci, ma'lumun, sananne, wato abu ne wanda yake tabbatacce babu makawa, domin aljanna tana jiransu. Allah ka samu ne. Menene wannan abincin?
فواكه وهم مكرمون.
Allah Maɗaukaki ya ce fawakihu, abinci ne na marmari, ba abincin ƙoshi ba. Wa hum mukramuna, kuma su masu ikhlasi mukramuna, ana daraja su a ranar tashin kiyama. Da'iman idan Allah ka je ce zai karrama mutum a lahira, to abin da zai biyo baya aljanna ne. Shi yasa ya ce
في جنات
A cikin gidajen aljanna mai cike da ni'ima. Allah ka sa makomar mu kenan. Idan aka sa su a aljanna, kaga duk magana tun daga farko Allah yana magana ne akan sakamakon mai ikhlasi, ba wai ibada kawai ba. Don ita ibada don kayi ta ba lalle ba ne Allah ya karɓa. Akwai sharadi na ikhlasi. Saboda haka yasa Allah baya magana zai ba da aljanna ga kowa sai wanda ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ibadarsa, ya yi ibada daidai karantarwar manzon Allah. Zuciyarsa ba shi da wata manufa illa ya dace da yardan Allah. To wallahi idan ka samu wannan siffa, Allah ya ce to ga ni'imomi da suke jiranka. Sai ya ce
على سرر متقابلين.
Ala sururin, suna kan wasu manyan kujeru, mutaqabilina, suna fuskantar juna. Wato idan za a yi misalin mutumin da yake cikin nutsuwa, sai a yi misali da na zaune, saboda na zaune shi ke da nutsuwa. In kana tsaye hankalinka bai cika ba. Saboda haka Allah yake yawaita ba da misali, sai ya ce ga suna a zazzaune a kan kujeru. Ai kaga kenan ba tashin hankali. Idan akwai fitina ba magana zama akan kujera. Allah yana ba mu misali da 'yan aljanna akan cewa suna cikin nutsuwa, suna cikin kwanciyar hankali. Saboda haka ga wasu manyan gadaje suna zazzaune, kujeru mutaqabilina, suna kallon juna. Wanda wannan ma misali ne da yake nuna maka ita aljanna ana ziyartan juna, ba wai in ka shiga gidanka shikenan kawai ba. Allah ya ce mutaqabilina, wannan ya ziyarci wani, wannan ya ziyarci wannan, suna zaune suna kallon juna, suna hira. Sannan kuma me ake musu?
يطاف عليهم بكأس من معين.
Yutafu alaihim, ana kewaya su, bi ka'asin, da wasu kofuna, min ma'in, na wani ruwa mai bubbuga a gidan aljanna. Kaga su suna zaune, akwai masu musu hidima a cikin aljanna, akwai masu hidima suna nan. Saboda haka za su riƙa zagayawa ana kawo maka abin da kake buƙata. To wannan abin sha ɗin Allah Maɗaukaki ya ba mu misalinsa da cewa min ma'in, yana daga maɓuɓɓuga a gidan aljanna. Wato giya ce, giya ce a cikin aljanna take ɓuɓɓuga. Amma Allah bai kira ta da giya a nan ba, sai ya gaya mana siffanta kawai. Me ya ce a gaba?
بيضاء لذة للشاربين.
Allah ya ce bai ba a fara, kaga wannan giyar fara ce. Sai Allah ya ce lazzatin lisharibina, mai daɗi ga masu sha. Saboda ita giya ta duniya ba ta da daɗi, ga yadda masu sha suke faɗa, don ban sani ba. Fara ce mai daɗi ga masu sha, giya ta aljanna. Allah Maɗaukaki ya ce bai ba'a lazzatin lisharibin. To wannan babu shakka ni'ima ce babba. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yana hukunta abin da ya so. Allah ya hukunta a cikin aljanna akwai giya. Baka cewa don me yasa aka sa akwai giya, ba mai tuhumar Allah. Allah shi ya tsara duniya, ya tsara lahira. Wa inna lana lal akhirati wal ula, da duniyar da lahira duka namu ne, kuma Allah shi ya tsara kowanne. Saboda haka baka da ikon ka tuhumi Allah don me aka yi haka. Amma ba shakka Allah ya tabbatar ita giya tana cikin ni'ima na aljanna. Giya tana cikin ni'imar aljanna saboda wannan abu ne da ya taho karara a cikin Alkur'ani, inda Allah yake cewa masalul jannati allati wu'ida almuttaqun, ya ba mu misalin gidan aljanna, ya ce fiha anharun min ma'in ghairi asini, akwai ƙoramu, akwai rafuka na ruwa, wa anharun min labani, akwai rafi na madara, nono, wa anharun min khamrin, akwai rafi na giya. Nan ma sai Allah ya ce lazzatin lisharibin. Kaga in ka dubi yadda ya faɗa a nan a suratu Safati, bayda'a lazzatin lisharibin, giyar aljanna fara ce kuma tana da daɗi ga masu sha. Haka nan ya bayyana ita wannan giya a can wannan ayar. Allah madaukake yake cewa wa anharun min khamrin. Kaga kenan ba ma rafi ɗaya ba ne, rafuka daban-daban na giya a gidan aljanna. Kuma sai Allah ya ce lazzatin lisharibina, fahiya lazizatu ta'mi tayyibatu shurbi.
Kaga kenan ita wannan giyar tana da daɗi, sannan kuma tana da zaƙi. La ya takarrahu har sharibuna, waɗanda ke shanta ba sa kyamata. Sannan a ƙarshe Allah ya ce wa anharu min asalin musaffa, akwai marafi na zuma, zuman babu kaki, shi yasa aka ce musaffa, tsabtataccen zuma, ruwan zuma ne zalla, ba saƙar zuman. To kaga rafuka ne. Don haka ita aljanna ba a kamanta ta da duniya ta ko'ina, ba a kamanta ta da duniya ta ko'ina sai ta suna kaɗai, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa. Ita wancan giya Allah ya ce tana da zaƙi, tana da daɗi ga masu shanta. Sai Allah ya gaya mana siffanta.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
La fiha gaulun, babu wata illar ɓoye a tare da wannan giya. Asali kalmar gaulu shine alfasadu yalhaqu bil insani khafa'an, ka sha abu alhali akwai illar da yake maka. Wanda a yanzu haka an sani akwai abubuwan da mutum yana ci, in yana ci shi yana jin daɗi ne, amma suna mar illa. To saboda haka ko giya in ka duba a nan duniya kana shanta tana maka illa, tana mutum illa, illolin kuma da yawa. Haka nan ƙwaya, duk wani abin da zai bugar da hankali, kana jin daɗinsa amma kuma yana maka illa. To sai Allah ya ce ita wannan giya ta lahira ba ta da wannan. In ka sha ta ba ta da illar da za ta maka a ɓoye, babu wannan illa. Shine la gaulun, illar ɓoye shine algaulu. Wala hum anha yunzafun, sannan kuma ba sa buguwa. Yan aljanna ba shan giyan suke dan su bugu ba, Allah ya ce babu buguwa. To sai kai mamakin me yasa ma aka kira wannan giyan ta suna giya. Allah ya kira ta giya saboda ya nuna mana idan mashayan giya suna shanta a duniya saboda wani abu da take musu, to Allah ya samar da madadin wannan a lahira. Amma in ka ɗauki siffofin ba ɗaya ba ne, shi sa Allah yake ta korewa. Kaga idan aka ce mutum ya sha giya bai bugu ba, to wannan ko anya giya ce. To amma Allah ya kira ta giya saboda haka giya ce. Amma me yasa Allah ya kira ta giya? Saboda tana ba da nishaɗi, tana cire wa mutum shauƙi irin wanda ake samunsa ga waɗanda ke shan giya a nan duniya. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar. Hadisin Abdullahi bin Umar kusan shi ne ya rawaito wannan hadisin, duk inda ka samu riwayar wannan hadisin. Annabi yana cewa kullu muskirin khamrun, duk wani abu mai bugarwa giya ne, wa kullu muskirin haramun, kuma duk wani abu mai bugarwa haramun ne a sha shi. Kaga kenan ya nuna ƙwaya haram ne a sha, duk abin da zai bugar da hankali. Malamai suna ɗaukansa daga jiri, abin da za ka iya shan sai ya sa ka jiri, to wannan abin bayi da kyau ka kusance shi. Wa man shariba al-khamra fi dunya, to sai annabi ya ce wanda ya sha giya a nan duniya famata, ya kai ga mutuwa, wa huwa yudminuha, bai tuba ba, ya nace ma shan giyan har Allah ya karɓi ransa. To sai annabi ya ce lam yatub lam yashrabha fil akhirah, shi wannan ba zai sha wancan ta gidan aljanna ba. Ashe kaga wancan giya ta gidan aljanna masu shanta suna da wata siffa ta musamman. Idan kana so ka sha giyar aljanna to kar ka sha ta duniya, ko kuma ka yi ƙoƙari ka tuba kafin ka mutu. Amma muddin ka mutu baka bar shan giya ba, to ka san mutum yakan mutu mai laifi, tunda musulmi ne, daga baya zai fita daga wuta ta dalilin ceton manzon Allah. To amma ko ya shiga aljanna ba zai sha ba. Wannan shine matsala. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani anna kulla muskirin khamr wa anna kulla khamrin haram, hadisi na 2003. Akwai riwayar da ta zo ta Abdullah bin Umar. Wannan riwayar ita ce mafi yawa, tana littafai hadda Muwatta, kuma tana Sahihu Muslim din har yanzu. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin a inda al-Imam Bukhari yake fassara innamal khamru wal maisir. Al-Imam Muslim kuma ya kawo hadisin a bayan wancan riwaya da muka karanta, sai ya kawo wannan hadisin shi ma. Manzon Allah ya ce man sharibal khamra fi duniya, wanda ya sha giya a duniya, hurrimaha fil akhirah, za a haramta masa giyan a lahira.
To kaga wannan hadisin yana gwada ma ko da ka tuba ba za ka sha wancan ta aljanna ba. To amma sai ya zama masana hadisi suna rinjayar da wancan riwaya ta Abdullahi bin Umar akan wannan, ko da dai wannan riwaya ta fi inganci. Ai wancan riwayar manzon Allah ya ce lam yatub, idan mutum ya mutu bai tuba ba. So kaga kenan in dai zaka iya tuba, to Allah zai baka duk ni'imar da take gidan aljanna. Ai matsalar shine rashin tuban. Anda manzon Allah ke cewa at-ta'ibu minaz zambi kamar la zamba lahu. Idan mutum ya iya tuba, to kamar wanda bai taba laifi ba ne. Saboda haka duk zunubin da zaka yi, in har ka iya tuba, Allah yana goge laifin. Ba ma gogewa kaɗai ba, Allah yana ƙirga wannan zunubin ya mai da shi lada gare ka. Kaga wannan ba ƙaramar rahama ba ce. Saboda haka yasa ba za a ce idan mutum ya sha giya ya tuba ba zai sha na aljanna ba, ba za a faɗi haka ba. Saboda wancan riwaya da aka samu ta Abdullahi bin Umar, annabi ya ce wanda ya sha giya fi duniya famata wa huwa yudminuha lam yatub. Sharaɗin kenan, idan mutum ya kai ga mutuwa bai tuba ba, to sai annabi ya ce lam yashrabha fil akhirah, wannan ba zai sha wannan giyar ba a lahira. To akwai saɓani da malamai suka yi game da ita wancan giya da Allah yake mana magana ta giya ta gidan aljanna. Ita wannan giya ta gidan aljanna, da farko dai dole ne musulmi ya yarda cewar ba ta yi kama da ta duniya ba. Me dalili? Saboda cewar Allah a suratu Sajda, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Babu wanda ya san haƙiƙanin ni'imar aljanna sai Allah. Saboda haka yasa babu wani abu da zaka nuna shi a duniya ka ce akwai shi a gidan aljanna sai ta suna kawai. Ta suna ɗaya ne, amma siffa ba ɗaya ba ne. Ibn Hajar ya ce a Fathul Bari, yana mujallar na 10 shafin 32, wa fasala ba'd mutaakhirina bayna man yashrabuha mustahillan. Waye wanda ba zai sha giyar aljanna ba sam sam? Ana akwai sabanin fahimta da aka samu ta wajen malaman sunna. Akwai malamin da yake gani wanda ba zai sha giyar aljanna ba shine mutumin da ya halatta shan giya. Idan mutum ya halatta shan giya, kaga ya zama kafiri. Idan ya zama kafiri, murtaddi ne. Fa huwa alladhi la yashrabuha aslan. Saboda haka shi wannan makomarsa wuta ne. Li'annahu la yadkhulu aljannata aslan. Tunda ba zai shiga aljanna ba, ba zai sha giyar aljanna ba. Saboda haka yasa ka halatta haram, laifinsa ya fi ka aikata haram. Wanda zai sha giya bai halatta ta ba, zunubi yake yi. Wanda ya halatta shan giya, ko da bai sha ta ba, shi kafiri ne. So kaga ka halatta haram, laifin yana da girma a wajen Allah. Saboda haka idan mutum ya halatta shan giya, shi wannan kaga yayi ban kwana da gidan aljanna. Idan aka ce mutum ba zai shiga aljanna ba, wannan ya nuna cewar duk ni'imar aljanna sun guje shi, ba zai same su ba. Ba za ka taɓa samun wata ni'ima ta gidan aljanna ba. Adamu dukhuli yastalzimu hirmanuha. Saboda an ce ba za ka shiga aljanna ba, kaga kenan an haramta maka ni'imar da take gidan aljanna. Wa baina man yashrabuha aliman bi tahrimiha. Amma sai aka samu musulmi yana shan giya, aka tambaye shi, ka san cewa giya haram ne? Yace ƙwarai ko ya sani. Shi wannan bai halatta shan giyan ba, amma yana shan giyan a matsayin zunubi kawai. To wannan ba kafiri ba ne. Amma idan ya tuba fa kafin ya mutu, saboda waɗancan hadisai da aka samu, shine sai ya ce to wannan fa huwa mahallul khilafi, inda malaman sunna suka yi saɓani akai kenan. Wa huwa alladhi yuhramu shurbuha mudda walau fi hali ta'dhibihi in udhiba, aw al ma'ana anna dhalika jazaohu in juziya. Tana yiwuwa azabar da Allah zai mar kenan, tunda ya haramta masa shan giya a duniya bai bari ba, to ni'imar giya ta gidan aljanna sai Allah ya ce banda kai. To na biyu, al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alimus Sunan, yana juz'i na 4 shafin 260 da 65, annabi ya ce lam yashrabha fil akhirah man shariba al-khamra fi dunya, wanda ya sha giya a nan duniya, hurrimaha fil akhirah, za a haramta masa giya a lahira. Sai al-Imam al-Khattabi ya ce ma'anarsa lam yadkhul al-janna.
Duk wanda ya mutu yana shan giya ba zai shiga aljanna ba. To kaga wannan fahimtar an samu, shi yasa giya take da girman zunubi ba na wasa ba. Akwai malaman da suke fahimtar idan mutum ya mutu yana shan giya to ba shi ba aljanna. Akwai wannan fahimta saboda wannan hadisin na manzon Allah, man sharibal khamra fi dunya hurrimaha fil akhirah. Wanda ya sha giya a duniya za a haramta masa giya a lahira. Yaya za a haramta masa giya? Ana nufin ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka yasa mutum ya mutu yana shan giya bala'i ne. Akwai fahimtar malamai da take nuna cewar wannan mutum ya yi bankwana da gidan aljanna saboda wancan hadisin. To sai na uku, wannan ita ce fahimtar al-Imam bagawi kamar yadda ya zo a sharhu sunna, ya ce annabi ya ce hurrimaha fil akhirah, idan mutum sha giya a duniya za a haramta masa giya a lahira. Sai ya ce wa idun bi annahu la yadkhulul janna. Wannan alkawari ne Allah yayi akan cewa mutumin nan ba zai shiga aljanna ba. Li'anna shurab ahlil jannati khamrun. Saboda asali ita aljanna an riga an tsara ta, abin shan ta akwai giya. Shi sa Allah ke cewa akwai rafuka, akwai ƙoramu na giya. To in dai ka ji an ce ba zai sha na lahira ba, wannan ya nuna cewar ba zai ma shiga aljanna ba ne. Yace bi annahu la yadkhulul janna li'anna sharab ahli aljannati khamrun illa annahum la yusaddauna anha wa la yunzafun. Giya tana cikin abin shan aljanna, amma dai giyar ba wacce take sa mutane su ringa sambatun banza ba ne, mutum ya zama ya bugu ko kuma ya rasa hankali. Giyar aljanna ba haka take ba. Wa man dakhala aljannata la yuhramu sharabuha. Duk wanda ya shiga aljanna ba za a hana shi abin shan aljanna ba. Idan ka ji an ce wanda ya sha giya daga duniya ba zai sha ta a aljanna ba, ba zai sha ta a lahira ba, ya gwada cewar ba zai ma shiga aljanna ba ne, ba zai shiga aljanna ba, saboda ita aljanna abin shanta giya ne. To ya za a yi ya shiga aljanna bai sha ta ba? Wannan fahimta guda kenan ta al-Imam Bagawi. To sannan akwai fahimtar Ibn al-Arabi. Wannan fahimtar ita ce mafi inganci, ita ce ma fahimtar masana hadisi mafi yawa. Za ka ga wannan fahimtar tashi a sharhin Sunan Tirmizi, Aridatul Ahwazi, a juz'i na 8 shafi na 51. Zahiri mu ɗauki hadisin manzon Allah mu dube shi da kyau. Ibn al-Arabi ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya sha giya a duniya, man sharibal khamra fi duniya hurrimaha fil akhirah, Allah zai haramta masa giya a lahira. To mafi yawan sahabban Annabi Muhammad, Ibn al-Arabi ya ce mazhabu nafarun min sahaba wa min ahli sunna, jama'ar sahabbai aka samu wasu malaman sunna suka ce annahu la yashrabu al-khamra fil janna. Wato fahimta mafi inganci shine idan mutum ya sha giya a nan duniya ba za a hana shi shiga aljanna ba, amma dai ba zai iya sha'awar giyan aljannan ba, ba zai sha giyan aljannan ba. To malaman suna da yawa suna riƙe da wannan fahimta. Saboda haka idan mutum yana shan giya bai tuba ba ya mutu, to daga baya Allah ya shigar da shi aljanna, wannan giya ta aljanna shine alharir, ya ɗinka ya riƙa saramta. Babu kyau ga musulmi ya ɗinka silk, shine alharir, ya riƙa sawa. To idan mutum ya ɗinka ya sa, horon da Allah zai masa, lam yalbashu fil janna, akwai alharir a gidan aljanna, amma mutum ba zai samu ba, ba zai sa ba. Tun da ka saka alharir na duniya, to ba za ka saka alharir na gidan aljanna ba. Wa zalika li'annahu ista'jala ma umira bi ta'khirihi, saboda ya gaggauta abin da aka yi umarni ya jinkirta. Kamar misali, Allah ya haramta wa musulmi ya ci abinci a kwanon zinari ko na azurfa. Manzon Allah sai ya ce su kafirai Allah ya bar su su yi wannan a duniya, amma wannan ni'ima ce ta muminai a gidan aljanna. Saboda haka a gidan aljanna kwanukan cin abincin na zinari ne da azurfa.
Amma a nan duniya sai aka ce musulmi kar ka yi, saboda in an tafi lahira ni'ima ce a can. So kaga abubuwa guda uku kenan. Zinari an haramta maka shi a duniya, amma a cikin aljanna akwai shi. Alharir an haramta maka shi a duniya, amma tufafi ne mai albarka a gidan aljanna, yana daga cikin tufafi mafi ni'ima. Saboda ka yasa zaka ga Allah yana bayyana ‘yan aljanna tufafinsu akwai alharir. To sannan na uku, giya an haramta maka shanta a nan duniya, amma idan an tafi aljanna tana cikin ni'imar Allah. To wannan fahimta ita ce mafi inganci. Saboda haka idan musulmi ya yi tsaurin kai ya sha giya a duniya, to abin da malamai suke cewa idan bai tuba ba, so kaga kenan idan ya tuba kafin ya mutu zai iya shan ta lahira. Amma idan ya mutu bai tuba ba, to ba zai sha wancan giya ta aljanna ba ko da ya shiga aljanna daga baya. Kamar yanda idan mutum ya saka tufafin alharir a duniya, tunda an haramta, ya ƙi yadda, to idan ya saka tufafi na alharir, idan an tafi lahira ba zai saka wannan tufafin ba idan ma ya shiga aljanna. Haka nan kuma zinari. Saboda haka waɗannan abubuwan guda uku a haɗe suke. Dalili kuwa, saboda akwai riwayar da aka samu ta Abdullahi bin Amrin. Hadisin Abdullahi bin Amrin an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce annabi ya ce, man mata min ummati wa huwa yashrabu al-khamra, wanda ya mutu daga cikin al'umma ta yana shan giya, harrama Allahu alaihi shurbaha fil jannati. Kaga wancan hadisin muka karanta na farko hadisin Abdullahi bin Umar ne, wannan kuma hadisin Abdullahi bin Amrin ne. Sai ya zama kowane hadisin ya ɗauki lafazi iri ɗaya. Annabi ya ce mutum ya mutu yana shan giya. Idan aka ce ya mutu yana shan giya, kaga bai tuba ba kenan. Dan inda ya tuba ba za a ce ya mutu yana sha ba. Man mata min ummati wa huwa yashrabu al-khamra, in dai mutum ya mutu daga cikin al'ummata yana shan giya, harrama Allahu alaihi shurbaha fil janna, to Allah zai haramta masa shan giya a cikin aljanna. To sai manzo Allah ya ce wa man mata min ummati wa huwa yatahalla zahaba, wanda ya mutu cikin al'ummata yana kwalliya da zinare. Zaka ga hatta maza zaka ga suna amfani da akwai agogon zinari, da zama zoben zinari. To idan mutum ya mutu yana kwalliya da zinari, harrama Allahu alaihi libasahu fil jannati, shi ma in ya shiga aljanna Allah zai haramta masa ado da zinari. So kaga kenan abubuwa guda uku ɗin nan duk hukuncin su guda ne. Hadisin yana al-Musnad, kuma Ibn Hajar ya kyautata isnadin hadisin a cikin Fathul Bari, yana mujallal na 10 shafin 32. Haka hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3259. So kaga wannan hadisin in ka hada da hadisin Abdullahi bin Umar sai suka samar da fahimta mai inganci. Za ka iya shiga aljannar, amma Allah zai cire maka sha'awar giya ɗin. Ai giyan ni'ima ce, shi yasa Allah ya ce bai ba lazzatin lisharibin, mai daɗi ne ga masu sha. To wannan shine bayani da mafi yawan malaman hadisi suka yi. Haka nan Ibnul Jauzi yana da Kashful Mushkil wanda yake warware matsalolin hadisai da ake samu a Sahih Bukhari da Muslim. Ya yi bayani a juz'i na 2 shafi na 551, ya ce idan mutum ya ce la ya khalu hada an yashtahi al-khamra fil janna aw la yashtahiha, idan mutum ya shiga aljanna zai sha'awar giya din, fa in lam yashtahiha lam yu'sir indahu faqaduha. Wato ɗayan biyu ne, idan mutum ya shiga aljanna akwai wanda zai yi sha'awar giya ɗin, shine wanda bai taɓa shanta ba a duniya. Amma wanda ya taɓa shanta a duniya, idan ya shiga aljanna ba zai ma yi sha'awarta ba. Allah ya cire mar wannan sha'awa saboda me? A matsayin horo gare shi, tunda ya sha ta a duniya, to ta aljanna kuma an hore shi, an raba shi da ita. Ga giyar a gidansa amma bai sha'awarta, saboda haka zai ga garafun giya, ga maɓuɓɓuga na giya, amma ko ba zai iya ba sha'awa. Saboda haka kaga kenan ba ni'ima bace gare shi. Yace Allah yashtahiha wa yusrafu an qalbihi hubbuha wa zikruha. Saboda haka Allah zai raba zuciyar mutum da son giya din, Haka nan sha'awar magiya ɗin Allah ba zai bari a cikin zuciyarsa ba, Allah zai kawar da wannan daga zuciyar shi. Lakinnahu qad fatathu lazzatun azima, kaga kenan wani daɗi mai girma ya kubuce masa a gidan aljanna. Saboda duk inda Allah yake magana game da giya ta aljanna, sai ya kawo magana tana da daɗi, kamar yadda Allah ya ce lazzatul lisharibin, giyan tana da daɗi ga masu shanta. Amma kar ka ɗauka irin giya ta duniya ce. Giyan duniya wato musiba ce. Shi yasa idan Allah zai yi magana game da abin da ya ba ma 'yan aljanna, sai ya ce wa sharahun wa abin nan, Allah Maɗaukaki ya ce ya sa musu abin sha a ƙahuran mai tsarki ko wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Allah yana faɗin haka ya ce ya shayar da 'yan aljanna abin sha mai tsarki. So kar ma ka suranta giyar aljanna da ta duniya ba ɗaya ba ne. Allah ya ce duk abin shan da yake gidan aljanna mai tsarki ne, saboda haka babu wani abin da yake na aibu a tare da shi. To shi wannan tun da yake ya gaggauta abin da Allah ya jinkirta, domin Allah ya jinkirta wasu abubuwa. Akwai abin da Allah ya ce musulmi ya yi haƙuri nashi sai an je lahira. Akwai wanda in kana karanta Alƙur'ani za ka riƙa kawowa gare su da yawa. Saboda haka waɗannan suna daga cikin ni'imomin da Allah ya ce musulmi ya yi haƙuri sai an tafi lahira zai tarar da wannan ni'ima. To sai mutum ya gaggauta daga duniya ya sha giya ko ya yi amfani da tufafi na alharir ko kuma da zinare, to sai Allah ya haramta masa samun ni'imar su a can gidan aljanna. Haka nan akwai Abul Abbas al-Qurtubi a littafinsa al-Mufhim lima ashkala min talkhis Muslim, yana juz'i na 5 shafi na 270. Annabi ya ce hurrimaha fil akhirah, za a haramta wa mutum ya sha giyan a lahira. Wannan kalmar da annabi ya faɗa zahiruhu ta'bidu tahrimi, zahiri yana nuna cewar an haramta wa mutum kenan har abada, har abada. In dai mutum sha giya a duniya bai tuba ba, to aljanna ba zai sha ta ba har abada. Wa inda kala aljannata, ko da ya samu shiga gidan aljanna, fa yashrabu jami'a ashrabatil janna. Saboda haka idan mutum ya shiga gidan aljanna zai sha duk abin sha din, min ma'in akwai ruwa, wa asalin akwai zuma, wa labanin akwai madara da nono, wala yashrabu al-khamra, amma giyan dai ba zai sha ta ba. Saboda me? Saboda ya mutu bai tuba daga shan giya ba. Wa inna ma yakunu halu haza ma'a faqadi shurbil khamri ka halihi ma'al manazil allati rafa'a biha ghayrahu alai ma'a ilmihi bi raf'atiha wa bi anna sahibaha a'la minhu daraja. Kamar kai ne idan aka shiga aljanna ka hadu da ɗan uwa, za ka tarar da ɗan uwanka aljannarsa ta fi naka, amma shin za ka samu ɓacin rai? Babu ɓacin rai. Babu wanda zai samu ɓacin rai a gidan aljanna. Kai kanka ka sani aljannar wannan ta fi naka, amma baka sha'awan tashi. Saboda haka baka jin haushinsa, baka hassadan shi, saboda cewar Allah a suratul Hijri, wa naza'na ma fi sudurihim min gillin. Duk wata cuta ta zuciya Allah yana cire ta daga 'yan aljanna. Ikhwanan, saboda haka 'yan aljanna suna zama 'yan uwa ala sururin mutaqabilin, suna kan manyan gadaje suna fuskantar juna. Saboda haka zaka ziyarce ni, zan ziyarce ka, zaka gani aljannar wani ta fi taka, amma kuma baka da sha'awar aljannar shi, baka kuma kyamar taka, baka tunanin ai ba a baka mai kyau ba. Babu wannan, Allah ya riga ya cire a zukatan mutane. To sai Allah ya ce ni'imar ba ta kare ba.
وعندهم قاصرات الطرف عين.
Wa indahum qasiratu tarfi, Allah ya ce sannan a tare da 'yan aljanna akwai matan da an taƙaita ganinsu, kamar yadda aljannar kanta an cire maka sha'awar aljannar wani, to haka nan matan aljanna an taƙaita ganinsu ga mazansu kaɗai. Saboda ka za a yi hada-hada a gidan aljanna, za ka ziyarce ni in ziyarce ka, ga matan, amma ba ka ganin matar wani, ba ka ma sha'awata, ita ma ba ta sha'awarka. Kaga ai babu sauran fitina kuma. Saboda ka ba maganan kashe aure, saboda kaga matan wani tafi naka.
Duk irin wannan muguntan a nan duniya za a bar shi. Wa indahum qasiratu tarfi, Allah ya ce waɗanda an taƙaita ganinsu. Saboda haka ita matar aljanna an halicce ta ne da son mijinta kaɗai, ba ta son duk wani ɗan adam a duniya. Haka nan a lahira ɗin babu wanda take son shi. Wato nan ana cewa qad qusirna atrafahunna ala azwajihinna. Me yasa Allah yayi haka? Saboda ya bambanta duniya da lahira. Saboda ita lahira ba gidan azaba bace, ba gidan fitina ba ne, ba gidan sharri ba ne. Duk wani abu na sharri Allah ya kau da shi. Me ya dalilin da yasa aka samu sharri a duniya? Yana daga cikin abin da ke sa a samu fitina, zaka ga matar wani na sha'awan wani, wani kuma yana sha'awar matan wani. To kaga daga nan bala'i ya taso. To Allah ya hana. Sannan Allah Maɗaukaki ya ce inun suna da manyan idanu, wato mata ne da suke da kyakkyawan siffa. Sai ya ce a gaba,
كأنهن بيض مكنون.
Ka annahunna baydun maknun, kai ka ce su waɗannan mata na aljanna kamar ƙoyi ne wanda aka ɓoye shi. Larabawa sukan ba da misali da ƙoyi, sukan ba da misalin mace anna'ima fi biya'iha, idan mace tana da kyan sura, to suna ba da misalin ta da ƙoyi, ƙoyin jimina. Suna ba da misali da haka tun kafin ma zuwan manzon Allah. Saboda haka da yake Alkur'ani ya sauko ne a harshen Larabawa, sai Allah yake amfani da kalmomin Larabci ɗin don ya siffanta ma Larabawa yadda matan aljanna suke. Kamar yadda Balarabe yake siffanta kyakkyawar mace da ƙoyin jimina, to shi ma Allah sai ya siffanta matan aljanna wato kamar ƙoyi ne. Kaga Balarabe zai gane, Balarabe zai gane wato sun samu tsaro, sun samu kyakkyawan tsaro. Shi yasa Allah ya kawo kalmar maknun, safwatun na'ima, sannan alaiha bil bayda. Allah madaukake ba da misali da koyi saboda kyawun jikinsu. Sannan kaga da farko ya ce mana suna da kyawun hali, ganinsu baya wuce kan maza. Da ya zo magana akan siffan jikinsu sai ya ba da misali da ƙoyin jimina. Kaga wannan ke nuna suna da wato laushin fata, yana nuna ta halayensu Allah subhanahu wa ta'ala ya kai makura ta wajen kamala mahalittarsu, haka na kuma ta jikunansu. To sai Allah ya ba mu labari abin da ke faruwa a cikin aljanna ɗin, ya ce me?
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Fa aqbala ba'dhum ala ba'din, sai sashin yan aljanna suka fuskanci sashi, wato waɗanda suka ziyarci juna, sai su iya tasa'aluna, suna tambayan juna. Ashe kaga in mun haɗu aljanna za mu riƙa hiran duniya. Shine abin da Allah ke ba mu labari. Za a riƙa tattauna al'amuran duniya. Ka tuna ranar kaza da kaza ɗin nan? To amma labari mai daɗi za a tuna, banda mara daɗi. Je tasa'aluna. Me yasa aka ce banda mara daɗi? Saboda abin da zai zo gaba. Me ya ce?
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Qala qa'ilun minhum, Allah ya ce to wani mai magana a cikin su, kaga Allah bai gaya mana waye ba, amma Allah ya san shi. Allah yana ba mu labarin aljanna tun kiyamar ma bata tsaya ba, saboda shi ya tsara aljanna din. Abin da ya tsara kuwa shi zai tabbata a gidan aljanna. To sai Allah bai faɗi sunansa ba, ko ma dai waye, dan aljanna ne, kaga ya tsira. Saboda haka Allah ya ce qala qa'ilun minhum, daga cikin waɗannan yan aljanna da suka ziyarci juna, waɗanda ke hira, sai wani shi kuma ya ce inni kana li qarinun, ni na kasance a duniya ina da wani abokin hulɗa. Idan aka ce alƙarin, ko dai ana nufin shaiɗani, saboda akwai aljani da Allah ya halitta tare da mutum a koda yaushe. Wannan ya tabbata ta hadisin manzon Allah. To akwai waɗanda suke cewa ƙarin ana nufin aljanin da Allah ya halicci mutum da shi. Na biyu, idan aka ce alƙarin ana nufin sadiqun mulazimun min al-insi, ina da wani amini na wanda mun shaƙu ba ma rabuwa, ɗan adam ne. To.
Wannan fassara ita ce mafi dacewa da waɗannan ayoyin, kuma ita ce fassaran da da yawa malaman tafsiri suka ɗauka, kamar Ibnu Atiyya, Ibnu Ashur, saboda tana da asali daga fassaran Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce shi wannan mutumin ana zaune a gidan aljanna, shine yake ba da labari, ya ce a duniya ina da wani abokin hulɗa na ƙud da ƙud, shi yasa aka kira shi ƙarin. Kasan abokai ba ɗaya ba ne, za ka ga wani abokin ba a jitu da shi ba, amma za ka ga wani abokin an shaƙu da shi, ba abin da ke raba ku sai bacci. To irin wannan abotan shi, wato abokin shi ake kira ƙarin, saboda yana tare da kai, yana makale da kai da rana da safe da yamma, ko da yaushe kuna tare. To shine yake ba su labari, yake gaya musu cewa ina tare da a duniya ina da wani aboki da muka shaƙu. Wannan fahimta babu shakka ita ce mafi inganci, saboda haka zaka gani a tafsirin Ibn Kasir, haka nan tafsirin Ibn Usaymin. Ibn Usaymin yake cewa wannan fassarar ita ce ta dace da asali ayoyin bayanin da ya zo a cikin waɗannan ayoyi, kuma ta dace da wasu ayoyi na Alƙur'ani babu shakka. Saboda me? Za ka samu ar-rajulu al-mushrik yakunu lahu sahibun min ahli al-iman fi dunya. Ana samu za ka ga musulmi ne, amma yana da aboki kafiri sun shaƙu, kuma abokin kafiri ne. Saboda haka za ka ji ana cewa ai abokina zai aure a coci, zan je nima. Saboda haka bai damu ba, zai shiga coci ya zauna ana bikin abokinsa. Wannan shi ake kira mummunan aboki, abotar da ta shafi aƙida. Yana faruwa, in ji Abdullahi bin Abbas, ar-rajulul mushrik kafiri ne tsantsa, ya kunu lahu sahibun min ahlil imani. Abdullahi bin Abbas ya ce amma za ka ga musulmi yana abota da shi, shi yana ganin babu damuwa. La tunafi baina kalamin Mujahid wa Ibn Abbas. Abdullahi bin Abbas yana nuna cewar ana samun irin wannan aboki, to irin wannan aboki yakan yi ƙoƙarin ya raba ka da imani. Saboda duk sa'ilin da kake da aboki wanda ba na ƙwarai ba, to ƙoƙari yake ɗora ka akan halinsa. In kai kana da halin ƙwarai ɗin kenan fa, zai yi ƙoƙari ya ga cewar ya fi rinjaya akan rinjayen da kake da shi a kansa. To sai yake gaya ma 'yan aljanna, sun haɗu a cikin aljanna suna hira, sai ce ni ina da wani aboki a duniya. Shi wannan abokin me yake gaya mishi?
يقول أئنك لمن المصدقين.
Ya kula abokin yana ce masa a innaka laminal musaddiqin, yanzu kai ma kana cikin masu gaskanta Annabi Muhammad. Kaga sharrin mugun aboki ko? Sharrin mugun aboki zai ƙoƙarin ya jefa maka shakka ma addininka. In dai kana da aboki kafiri ko fajiri, to la shakka sai yayi ƙoƙarin raba ka da imani. Saboda haka yana ce mishi a innaka laminal musaddiqin, yanzu kana cikin masu gaskanta maganar Allah, maganar manzon Allah, maganar da ta zo a cikin Alƙur'ani. Me kenan da ta zo a cikin Alƙur'ani?
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمدينون.
A iza mitna wa kunna turaban, yanzu idan mun mutu mun zama turbaya, wa izaman mun zama kasusuwa, a inna lamadinuna, yanzu mu ɗin nan za a yi mana hisabi. Kala sai ya ce,
قال هل أنتم مطلعون.
To bayan ya ba ma 'yan abokansa na 'yan aljanna suna zaune, ya ba su labarin wannan aboki, sai ce da Allah ko kuna so ne mu leƙa wuta mu gani, mu ga wannan mutumin. Bai kala hal antum muttali'un, shin ku ɗin nan masu son leƙawa ne? To wannan shi ya nuna cewar yana daga ni'imar aljanna. Kamar yadda ka sani a nan duniya akwai talabishin, akwai satellite, wane ne, idan ana abu a gabacin duniya kana gani. To haka Allah ya tsara aljanna, daga cikin gidan aljanna ka a falonka za ka yi saitin wuta ka ga wani kafiri ana mar azaba. Saboda haka idan kana son ka ga Fir'auna, kana zaune sai ka kama tasha kawai, kana kallo ana mai duka. To shine yake gaya ma 'yan aljanna da Allah ko mu buɗe Wannan talbishin ɗin ne mu gani, ni wannan abokin nawa ina so in gani ko yana wuta, saboda ya mun tambaya yana shakkan wai in mutum ya mutu za a tada shi. Ko kuna so mu leƙa? To kaga ai ba kowa yake son bakin labari ba. Mutum ya shiga aljanna kuma ya ringa kallon miyagun abubuwa. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Jauzi. Fa ahabba al-mu'min an yara qarinahu al-kafir. Shi wannan mumini yana son ya ga abokinsa kafiri. Fa qala li ahli jannati, shine sai yake ce ma yan aljanna, hal antum muttali'un? Wato abin da yake nufi, hal tuhibbuna al-itla'a ila an-nari, shin kuna son mu leƙa wuta? Li ta'lamu aina manzilatukum min manzilati ahliha, dan ku gane bambancin ni'imar da kuke ciki da kuma azabar da wasu suke ciki. To sai dai abin da Alkur'ani ya nuna mana, ya dai tambaya bai samu amsa ba. Don kaga tambayar hal antum muttali'un, amma ba su ba da amsa ba. Tunda ba su ba da amsa ba, me ya nuna? Sun ce mu ba mu bukatan ganin abokinka, saboda ka kai dai da yake abokinka ne ka leka ka gan shi. Kaga ya nuna cewar ashe ba kowane abu dai mutum zai gani aljanna ba, sai wanda kaga dama. Saboda haka shi yana son ya ga abokinsa, shi yasa sai Allah ya ce fattala'a.
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Fattala'a, sai ya leƙa. Ya leƙa, kalmar da Allah ya kawo kenan, ya leƙa. Kaga idan aka ce ya kunna abin, duk ma'anarsu guda ne. Idan akwai wata kafa da ake kunnawa ta jawo maka hoto, ta nuna maka azabar da ake ma 'yan wuta, to wannan bai saba ma ittala'a ba. Akwai dai wata kafa a aljanna, ta wannan kafar ake ganin 'yan wuta. Saboda haka yana leƙawa, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya gan shi a tsakiyar wuta. Ga abokin nasa kafiri a tsakiyar wuta. To kaga a nan babu shakka hankalinsa zai tashi. Me ya ce a gaba?
قال تالله إن كدت لتردين.
Kala, sai ya ce tallahi, na rantse da Allah, in kitta laturdin, ka kusa ka hallaka ni. Shi yasa ake cewa abota da mutumin banza ba shi da kyau, don ƙarshen ta halaka ce. Yana ganinsa a wuta sai ya ce lalle ka kusa ka hallaka ni. Kaga ya gwada cewar yana iya magana da shi ma, saboda maganar yana yin ta ne kai tsaye da abokin nashi. Wato Allah yana isar da maganar shi wannan abokin ga wancan aboki, alhali wannan yana aljanna, wancan yana wuta. Sai ya ce me?
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Shi da kansa ya faɗa, ya ce walaula ni'imatu rabbi, in ba dan ni'imar da Allah ya min ba, ya ce lakuntu minal muhdarin, da na kasance cikin masu halartar wuta tare da kai. Ya gane tsirar da ya samu daga Allah ne kawai. Saboda haka yasa abota da mutumin banza yana da haɗarin gaske. Shi da kansa ka ji abin da ya faɗa, inda a ce aikinsa ne ya tseratar da shi da ya faɗa. Ya ce ƙiris ka hallaka ni, in ba da ni'imar Allah mahalicci na ba, lakuntu minal muhtarin, da na kasance cikin waɗanda ke halartar wuta tare da kai. Saboda haka yasa in ka dubi waɗannan ayoyi da Allah ya kawo mana, Ibn Usaimin ya jera fa'idoji da suke karantar da mu a littafinsa a tafsirus samin, a juz'i na 11, shafin 416. Ya ce na farko, in ka dubi labaran nan da Allah yake ba mu, shi Allah idan ya ba da labari akwai hikimar da ta sa ya bayar, yana karantar da mu ne. Na ɗaya, kamalu sururi ahlil janna, murna, jin daɗin 'yan aljanna ya riga ya isa kamala. Saboda haka babu wani abin da ɗan adam yake so wanda zai sa ya zauna cikin farin ciki wanda Allah bai sa shi a gidan aljanna ba. Shi yasa me ya tahada suna wa tasaaluna, ka san idan daɗi ya kai daɗi shine sai a ringa hira. Idan akwai fitina ba magana zama a hira. To Allah ya ba mu misali, suna zaune suna hira, abubuwan ma da ya shafi duniya ana magana a kai. Sannan na biyu, waɗannan ayoyin suna nuna mana kamalu adabi ahlil janna, ‘yan aljanna suna da cikakken tarbiyya. Saboda haka a cikin aljanna babu wanda ke tashi mara tarbiyya.
Duk wanda ka gan shi aljanna yana da tarbiyya, saboda haka yasa ba sa jayayya. Ba sa jayayya. Abinda Allah ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, sai dai tambayar juna. Kaga a lokacin da wannan yake cewa ni ina da aboki zan kira shi, ko kuna son gani, sai Allah bai ba da amsa ba, sai suka yi shiru. Kaga ba su gaya mara bakar magana ba, ba su ce masa ah to tun da kai ne kai mummunan aboki ba sai ka leƙa ka gan shi ba, ai kaga bakar magana ce. Ba su ba shi amsar hakan ba, illa Allah bai gaya mana komi ba, sai ya ce fattala a kawai. Amma shi ya tambaye su ya ce kuna son mu leƙa mu gani? Babu amsa. Saboda haka wannan ke nuna 'yan aljanna duk abin da zai ɓata ran wani ba sa yin shi. Kaga dai hira ake yanzu, inda sun gaya masa bakar magana ba zai ji daɗi ba, saboda haka ba su faɗa mishi ba, sai suka yi shiru. To sannan abu na uku, wannan yake nuna mana jawazu tahaddus bi ni'matillah, mutum ya ba da labarin ni'imar da Allah ya masa, wannan ba laifi ba ne. Ai shi yasa Allah ya kawo misalin shi wannan aboki ɗin. Kaga abokin yake ce musu ni ina da wani aboki a duniya, shi wannan abokin kafiri ne, wannan abokin kafiri ne, saboda haka ina son in leƙa in gani. Ai abin da ya sa yake gaya musu saboda ya ji daɗin ni'imar da Allah ya masa. Ni'imar da Allah ya masa yanzu yana cikin aljanna. Yana aljanna, kaga wannan ni'ima ce. Sannan kuma a lokacin da ya leƙa ga shi wancan abokin, abokin da ya gan shi sai ya ce kai ka kusa ka hallaka ni, in ba da ni'imar Allah gare ni ba da ina cikin waɗanda suka halarci wuta. Ashe kaga ya gwada cewar mutum zai ambaci ni'imar Allah daga duniya har lahira, yayi yabo da kuma godiya ga Allah. Sai wannan ya dace da ƙarshen suratul Duha, wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis, ka ba da labarin ni'imar da Allah Maɗaukaki ya maka. Saboda haka idan Allah ya yi maka ni'ima, wannan ni'imar akwai buƙatar ka riƙa tunaninta, ka yi ma Allah godiya. Kuma babu laifi don ka ambaci ni'imar a gaban wasu mutane, don ka faɗa ma wasu mutane akwai ni'imar da Allah ya min, wannan ba laifi ba ne. Don bayyana ni'imar Allah yana daga cikin dalilan godiya gare ta, kamar yadda zo cikin hadisin manzon Allah, at-tahaddusu bi ni'matillahi shukurun wa tarkuhu kufrun. Ka ba da labarin ni'imar da Allah ya maka shi ma godiya ne, ƙin ba da labarin ni'imar da Allah ya maka kafirci ne. Saboda haka duk sa'ilin da Allah ya maka wata ni'ima, ka riƙa ƙirga waɗannan ni'imomin idan kana godiya ga Allah. Kar ka yi shiru. Misali, Allah ya taɓa baka gida, to idan ka yi sallah kana ma Allah godiya, Allah cikin ni'ima da kai min akwai gida, na gode. Sai ka kira abun, sai ka kira shi ka ce na gode. Ba wai duk sa'ilin da za ka yi addu'a sai ka ce Allah duk ni'imar da ka yi min na gode, a ƙara. Wannan ba laifi, amma dai ka riƙa ayyanawa. Shi sa Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika, ya kawo kalmar mufrada, ba a ce bi ni'ami rabbika ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Kowace ni'ima sai ka bayyana ta. Allah ka bani lafiya, Allah ka bani ilimi, Allah ka bani aiki, Allah ka bani abinci, Allah ka bani mahalli. Kana ƙirga su kana ma Allah godiya, to Allah ya fi son haka. In ka dubi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Madarijus Salikin, yana mujallal na biyu shafi na 239. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ta gefen Allah kenan, hatta ta gefen mutane nan ma sai ka bayyana. Domin akwai hadisin Jabir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sana'a ilaihi ma'rufan, man suni'a ilaihi ma'rufun fal yajzi bihi, fa in lam yajid ma yajzi bihi falyusni, fa innahu idza asna alaihi faqad shakarahu, wa in katamahu faqad kafarahu. Manzo Allah ya ce idan wani ya kawo ni'ima ya baka, wani ya zo ya baka ni'ima, na ɗaya za ka saka mishi. Wannan shine halin manzon Allah. Saboda haka idan ka zo ka ba mu annabi kyautan rago, to insha Allah ba za ka bar gidan ba sai da saniya. Dan annabi bai yadda ka bi shi bashi ba. Duk.
Duk wanda ya yi ma annabi kyauta, to ko da annabi bai saka mishi a wannan lokaci ba, zai saka mishi a bayan wannan lokaci. To kuma ba annabi kaɗai ba ne, annabi ya ce mu ma dole mu yi haka. Saboda haka idan mutum ya taɓa maka kyauta, ya kamata a ce ka rubuta, saboda sai ka biya. To amma da yake mun saki jiki, kai dai ka ci bulus, saboda haka yasa ba ma rubutawa, ba mu damu ba. Abu matakin farko annabi ya ce sai ka saka. To amma da yake an sani ba kowa yake da halin da zai saka ba, sai annabi ya ce fa in lam yajid ma yajzi bihi, idan ba ka da abin da zaka saka din, to sai manzon Allah ya ce fal yusni, ka yaba mar a gabansa, ka yaba mishi yabo. Kaga ba magana a bayan shi kana addu'a ba ne, a gabansa, wane ka aika min kaza, na gode, Allah ya saka da alheri. Ka ƙara da ba kaman kama a garin nan, duk yabo ne. Ko da akwai kaman shi, ai ba kaman shi a wurinka ko? Saboda ka za ka yaba mar, manzon Allah ya ce ka yaba mishi, in ka yaba to batun ka biya kuma babu. Sai manzon Allah ya ce fa innahu idza asna alaihi, domin in ka yaba faqad shakarahu, ba sai ka ce na gode ba. Manzon Allah ya ce yabonka godiya ce. Wa in ka tamahu, in kai shiru, manzon Allah ya ce faqad kafarahu, to yayi butulci. Da yawa akwai mutumin da za a kawo masa alheri, a bashi kyauta ko sadaka, sai ya shiru. Ba mamaki ma ka kawo mishi yana zaune sai ce ajiye a can, kamar dama kai shi ya aike ka. Saboda haka yasa waɗannan ayoyi suna da fa'idoji ƙwarai. Annabi yana karantar da mu cewa hatta a lahira mutane suna yi ma Allah godiya akan ni'imar da ya musu a duniya. Allah ka samu iya godiya gare ka. Sannan yake cewa wa min fawaidiha jawazu ghaibati ash-shakhsi da'i ila dhalala. Waɗannan ayoyi suke karantar da mu don an yi gulmar mutumin banza ba laifi ba ne. ‘Yan aljanna ne fa suna zaune, ɗaya daga cikin ‘yan aljanna ya ce, ni ina da aboki a duniya, shi wannan abokin ga abin da yake gaya min, wai ni ma ina cikin masu gaskanta maganar Allah da ta manzo, wai ni ma na yarda idan mun mutu za a tada mu. Kaga yana faɗan maganar wani ne baya gudan. To wannan a fassara ta gulma, ai kaga ya ci namansa kenan. To amma wannan sai ya nuna ashe mutumin banza idan aka yi maganarsa ba gulma ba ce. Shi yasa abin da wannan mutumin ya faɗa a gurin bai zama laifi ba. Jawazu gaibati shakhsi da'i ila dalala, don mutumin da yake kiran mutane zuwa ga bata, to magana akan shi ba gulma ba ce, ƙoƙari ne ma a ba da kariya ga addinin mutane da kuma aƙidarsu. To sannan daga cikin fa'idojin wannan labari da Allah ya kawo, anna du'ata dalali ya'tuna bishubahi. Shi yasa aka ce kar ka yadda ka yi aboki da mummunan mutum, saboda me? Shi mutum idan ɓatacce ne zai yi ƙoƙarin ɓatar da kai ne da rikita-rikita, shubuha. Ba da ilimi zai ɓatar da kai ba, abin da zai iya rikitar da hankalinka da shi ne zai ɓatar da kai. Saboda haka shi shaidan kullum a tunani yake, yana tsara yanda zai ɓatar da mutum. Amma kai ka zauna da shi a matsayin amana, kana ganin abokinka ne, sai ya zamanto yana jefa ma shubuha saboda ya raba ka da imani. Don haka yasa abota da kafiri ba shi da kyau. Kaji abin da yake ce masa, a iza mitna wa kunna turaban wa idaman a inna lamadinun. Yanzu bayan mun mutu mun zama turbaya, mun rududdige, mu ne za a yi mahisabi. To kaga da yau da gobe sai ya samu lahani ma zuciyar mutum, Allah ya kare mu. Sannan kuma annahu qad yakunu a'da aduwwil insan man kana muqarinan lahu. Me waɗannan hadisai suke karantar da mu? Mu riƙa duba abokanmu, kowa ya riƙa duba abokinsa. Tana yiwuwa abokinka yana daga cikin mafi haɗari waɗanda za su iya kai ka wuta, wanda kake abota da shi ya kasance shi ne mafi haɗari ga rayuwarka da kuma addininka. Shi yasa Allah ya ba mu wannan misali a cikin Alƙur'ani, saboda mu sa lura ga waɗanda muke abota da su, shin masu halayen ƙwarai ne ko kuwa mutanen banza ne? To sannan yana tabbatar mana akwai hisabi. Shi yasa wancan yake cewa a inna lamadinun, shin za a tada mu a mana hisabi?
Ba ma nan kaɗai ba, me ya ce a gaba?
أفما نحن بميتين.
Sai Allah ya ce wannan mutumin yana tambaya, ashe afama nahnu bimayyitina, mu ma masu mutuwa ba ne ko? Sai ya ce illa a'a, abin da yan aljanna suke faɗa kenan. Abinda yan aljanna suke faɗa saboda ni'imar da suka samu a gidan aljanna, lokacin da suke hira suna tattaunawa, shine suke cewa afama nahnu bimayyitina, yanzu ashe ba za mu mutu ba? Suna tattaunawa ce ashe ba za mu mutu ba nan gaba. Saboda in aka ce akwai mutuwa to duk ni'imar aljanna ta ƙare. Amma idan aka ce ba mutuwa, shine suke tambaya saboda sun ji daɗi, ashe mu ɗin nan ba waɗanda za a kashe ba ne nan gaba? Me suka ce a gaba?
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Illa mautatan al'ula, sai dai mutuwar mu ta fari, mutuwar duniya. Allah ka sauwake mana ita. Suna cewa wa ma nahnu bi mu'azzabina, kuma mu ba waɗanda za a yi ma azaba ba ne. Kaga yan aljanna suna tattaunawa, wannan yana cikin abin da yan aljanna suke ma Allah godiya a kai. Kaga na farko ba za su sake mutuwa ba, na biyu ba za a musu azaba ba. Sai Allah ya ce
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Inna haza, lallai wannan, lahuwal fawzul azim, shine rabo mai girma. Allah ka samu mu same shi. Sai ya ce
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Allah ya ce to don samun irin wannan makoma, falya amalil amiluna, sai masu aiki su yi aiki. Ashe idan kana so ka samu irin wannan makoma, to sai ka zage damtse ka kama aiki, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Wato wannan abu ne mai sauƙi, shi yasa Allah ya kwaɗaitar da mu, ya kwaɗaitar da mu ne saboda me? Saboda mu dage mu yi aiki mu samu irin wannan makoma a gidan aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.